Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sidraniya muna muku fatan alkhairi. A wannan bidiyo za mu zo muku da nunayyar dalla-dalla yadda za a gabatar da sabon nau'in KYC da aka bijirar a ecosystem na Sidra. Wanda in ban manta ba, a wancan bidiyon da muka yi mun faɗa akwai sashen Sidranians ƙwara biyu wanda a yanzu tuni sun zama verified, wasu kuma abin da za su ƙara kaɗan ne, wasu kuma kwata-kwata ma ba su miƙa KYC ɗin nasu ba. Don haka jimlatan a duka waɗannan Sidranians ɗin, wannan bidiyon zai muku nunayya dalla-dalla akan yadda zama fully verified a matakin KYC ɗinku baki ɗaya. Da haka kamar yadda muka ce, bayan ka duba ɓangaren status ɗinka na KYC, ka fahimci kana buƙatar akwai wani abu da za ka yi adding na verification, to kai tsaye za mu tafi ɓangaren My Identity, wanda bayan mun shigo ɓangaren My Identity, a nan za ku ga checklist ko na ce verification journey, matakan da za ku bi ku zama fully verified, wanda kowa idan ya duba zai ga matakin da zai zama verified ko kuma matakin da ya rage masa ya bambanta da na ɗan uwansa. Jimlatan dai verification step ɗin ƙwara biyar ne. Akwai number one, confirming wallet, number two, securing account, number uku, number three, adding ID document, number four, taking a selfie, sai number five, liveness check. Kamar yadda na ce, kowane Sidranian matakin da mutum zai ɗora yakan bambanta da na ɗan uwan shi. Wani zai iya ganin ya wuce step 1, step 2 da step 3, wani kuma ya tsaya a step 2 ne, haka da sauransu. Na haka mu za mu nunayyar ne jimlatan duka step ɗin, yadda za ka kammala kowanne step insha Allah. In ya so mutum zai iya tare bidiyon zuwa step ɗin da shi yake a wannan matakin step ɗin. Da farko bari mu fara da step 1, wanda step 1 ana buƙatar Sidranian su confirming email ɗinsu, wanda kusa za mu ce automatically kowa wannan step ɗin idan ya duba zai ga ya wuce mataki na farkon nan. To bari mu wuce zuwa step 2. Shi kuma idan mutum ya taɓa shi, ya taɓa kan step 2 ɗin, to ana so ne ka aikata ɗayan abubuwa ƙwara biyu. Either ka yi securing account naka hanyar kunna two-factor authentication ko kuma ta hanyar adding passkey, shine fingerprint ko kuma na ce face. Idan mutum misali ya ga dama zai iya haɗa dukkaninsu, but mu a nan yanzu gaskiya mun zaɓi mu adding passkey namu ne kamar haka. Shikenan, alhamdulillah, idan muka yi back za ku ga wannan step ɗin ya wuce. Bari mu tafi zuwa step 3, shine ake adding ID document. Domin gabatar da wannan step ɗin za mu taɓa daidai gurin nan da aka sanya "Do this". Zai kawo mu nan shafin. Sai mu taɓa wannan box ɗin, alamun nuna yarda daga ɓangaren mu bisa cewa you consent to KYC for processing my ID and biometric data to verify my identity. Ma'ana ka amince kuma ka yarda cewar site na KYC Fort ya yi aiki akan bayananka da ka tura masa domin tantancewa. Misali shi ne cewa na shaida da za ta fayyace wane ne kai. Naka bayan nan mun amince, za mu latsa continue. Idan kuka lura, muna da akwatuna kamar sai na ce steps kwara biyar a nan. Na farko za ka zaɓi ID card ɗin da za ka yi verify da shi. Na biyu za ka yi zaɓi sunan da ke cikin ID card ɗinka, given name da kuma family name. Idan ID card ɗinka ya zama na suna uku kake da shi gare ka, to za ka iya ɗibar guda biyu ka sanya a ɓangaren given name, ragowar ɗayan kuma ka sanya a family name. Kusan family name shine za mu ɗauke shi a matsayin kamar sunan uba ko kaka ko wani sunan family haka da sauransu. In nutshell dai, duk yadda dai mutum ya shigar da sunansa a waɗannan matakan ba matsala, kun gane, ba damuwa. A nan za ku zaɓi date of birth, ma'ana shekarar haifuwar mutum. Wannan kuma da yake a jikin ID card ɗin da za ka yi amfani da shi a wannan KYC ɗin. Kun gane? Kusa zai iya yiwuwa kana da wani date of birth daban da kake amfani da shi. To ya zamana na ID card ɗin shi za ka shigar a nan, saboda shi za su gani su shaida. Sai gida na ƙarshe kuma za ku sanya document number, ma'ana ID number. Kowane ID card ɗin shi Akwai inda za ka iya ganin ko kuma inda za ka ɗauki document number na shi.
Document ID card, ma'ana lambar ID card ɗinka. Kowace ID card yana ɗauke da lambarsa kuma ta bambanta da sauran ID card da juna, ma'ana lambobin kowane ID card daban yake da na sauran ID card ta yanayin yawa da kuma yanayin yadda suke a rubuce da kuma guraben da kowanne aka rakaɓa shi aka sanya shi. Kamar wannan lambobin guda tara na jikin international passport su ne document ID card ɗinsa. Shi kuma driving license, waɗannan lambobin guda 12 su ne document ID card ɗinsa. Sai kuma national ID card, waɗannan lambobin guda 10 su ne document ID card. A ɓangaren NIN slip kuma, wannan lambobin, kamar zan ce NIN wanda kowa ya san su, guda 11 su ne document ID card ɗinsa. Shi ma premium slip, za ku ga waɗannan NIN number ɗin guda 11 wanda aka rubuta su manyan nan su ne document ID card ɗinsu. Don haka wanda mutum kowanne yake da shi a ciki, in ya tashi ya san inda zai ɗauki document ID card ɗinsa.
Next abin da za mu yi shi ne za mu ɗauki hoton ID card namu. Sai dai daga bayanan da suke a nan suka bayyana mana, yana nuna cewa akwai ID card ɗin da ba za su karɓe su ba daga cikin ID card ɗin da muke ƙoƙarin turawa. Na farko sun ce kar mu sake mu amfani da student ID card ko kuma ID card na wurin aiki. Mun gane? Sai dai ka amfani da kamar international passport, driver license, national ID card, NIN slip, amma NIN slip ɗin standard slip nake nufi, ko kuma premium slip, sai kuma katin zaɓe. Su ne ID card ɗin da KYC Forge za su yi accepting. Sannan sai suka ce kar kai copying ID card ɗinka. Dole suna son, ma'ana, four corners cif ya fito a jikinsa. Again kuma sun ce ba za su karɓi ID card ɗin da yake a kan waya ba. Dole sai ka yi printing nashi a waje a zahiri. Kuma again sun ce ba za su karɓi screenshot ba. Mun gane? Saboda akwai wanda suke ɗaukar hoto a kan waya. Sai ka fito da ID card ɗinka, ko da printed one ne wanda ka yi printing ɗin shi daga NIMC application. Ka ce wai za ka yi amfani da ɗora shi a wata wayar sai ka ɗauki hoton. Gaskiya sun ce ba za su karɓa ba bisa dai abin da suka bayyana a nan. Sannan sun ce ko ka yi screenshot ba za su karɓa ba. Dole ka yi printing nashi ya zama a zahiri yake. In za ka ɗauka ka ɗora shi a wani gurin yanda corner ɗinsa kwana huɗu gaba ɗaya za ta fito a ciki. A kun gane? A gari akwai shashin ga ID card nan a ajiye a wani guri, gefe da gefensa kuma alamun dai an ajiye shi a wani guri domin kaucewa manipulation na mutane yanzu. Sannan bugu da ƙari sun ce wajen ɗaukar ID card ɗin ba su yarda ɗan yatsa ko wani abu ya yi covering ko ya lulluɓe wani abu na rubutu ko ma me a jikin ID card naka ba. Abin nufi a nan shine a ID card ɗinka maybe ka zo riƙe shi watakila, to sai ɗan yatsanka sai ya riƙe, sai ya rufe QR code ko kuma ya rufe wani rubutu na ko ya rufe hotonka, to ba a so, an fi so komai ya fito. Abin da ya fi ma dai ka ajiye shi a wani gurin da babu shirgi a gurin, sai ka ɗauki hotonsa. Da haka dai in nutshell waɗannan su ne sharuɗa da ƙa'idoji da sai ID card ya cika sannan za su karɓe shi. Duk da cewar ba su yi magana akan blurry ID card ba, ma'ana ID card ɗin da ya yi dishi-dishi, amma kusan wannan mun san wajibi ne a kowane tsarin KYC na platform, ba sa karɓar ID card ɗin da bai fita tartar ba gaskiya. Dole sai ya zamana very clear wanda zaka iya shaida duk abin da ke cikin ID card ɗin. Da haka shawara dai, idan mutum ma ya san kamarar wayansa ba ta da clear, ba ta iya fitar masa da hoto tartar, to abin da zai fi kyau shine ya ɗauki hotunan a wayar wani sai ya tura a wayar nasa. I think is the better gaskiya. Shine farko za a ɗauki hoton gaban ID card ɗin da kuma bayan ID card ɗin. Mun gane? Sai kuma kalar hoto na uku, sai mutum sai ya riƙe ID card yana mai kara shi a daidai saitin fuskarsa, sannan sai ya ɗauka. Wannan dai kusan duk mun koyi yadda ake waɗannan abubuwan a KYC mabambanta. To in ka gama ɗaukar waɗannan ID card ɗin, sai kai saving ɗin shi akan gallery ɗinka, yadda in ka zo kawai choosing file za ka yi ka ɗauko shi. Sai shawara ta biyu da zan baiwa kowa da kowa shine zai fi kyau ka ɗauki hoton ID card ɗin a wayarku Idan kun zo wannan matakin wajen, sai ya zamana a uploading nashi za ku na rinƙa yi daga cikin gallery ɗinku ɗaya bayan ɗaya, maimakon a ce ɗauka za ku yi da kamera, domin a yanzu haka kamar ita kanta site ɗin ba da damar access, wanda kuma matsala ce ta ɓangaren su ta shafa, ba wai ɓangaren a ce ɓangaren kai account ɗinka ko ɓangaren wayanka ba ne, a'a, daga su ne. Naka dai yanzu mu tuni mun tanaji duka hotunan mu da aka buƙata za a ɗauka, hoton gaban ID card, bayan ID card da kuma hoton da ka riƙe a hannu. Kawai za mu fara uploading front ID ne a wannan gidan. Shine mataki na farko ɗin nan. Za mu taɓa daidai nan gurin da aka sanya choose file, inda zai shigar da mu gallery na wayar mu, sai mu zaɓi daidai inda muka ɗauki hoton gaban ID card ɗinmu, sai mu uploading nashi kamar haka. Bayan mun uploading again, sai mu sake danna choose file a gida na biyu kenan domin uploading back front ID namu. Sai kuma a ƙarshe sai mu taɓa choose file a nan domin uploading na live selfie riƙe da ID card ɗin da muka yi a hannu. Sai kuma sometimes suna bijiro maka da wani ɗan live capturing video wanda zaka kunna, kana taɓa, misali kana taɓa nan gurin, za a yi capturing video ɗinka ne short kana ɗan motsi, domin a tabbatar da ƙara samun yaƙini akan identity na mutum. Tunda yanzu yadda aka samu ci gaba na AI da sauran abubuwa, mutane manipulation a gurinsu is very easy for them to do. Mun gane? In kuka lura da wani abu mai muhimmanci a nan shine, sakamakon wannan a matsayin wani abu ne na samfur na gwaji da za mu gabatar muku. Da haka a ID card ɗin da na sanya na farko, wannan ya saba da abin da suke so. Sun ce kar ka ɗauka musu hoton ID card ɗin da ya zama na ba a ƙasa physical aka ɗauki hotonsa ba. Kuma wannan hoton ID card ɗin ba physically muka ɗauki hotonsa ba, daga kan waya muka yi cropping nashi. Don haka zai wahala su karɓa, sakamakon mun saba musu ɗaya daga cikin sharuɗansu. Don haka ne ma bari mu gani ya KYC ɗin zai wuce.